Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله ولا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتقطعوا أمرهم بينهم كل ليلة. القرآن يا كرنتا mana jiya yadda annabawa suka zama al'umma guda ɗaya, addini suka yi guda ɗaya, addinin musulunci, kamar yadda muka bayani jiya da sunan addinin da kuma rukunan addinin duka. Amma daga baya kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Alqur'ani ya ce da mutane suna nan al'umma ce guda ɗaya kan addinin tauhidi. Daga baya sai suka raba kansu suka koma bautan waɗansu abubuwa daban waɗanda ba an wato tsafi kenan. Sannan a ainihin masu tauhidin sai aka samu sun shigar da waɗansu soye-soyen zuciya daban-daban. Farkon tsafi malamai suna cewa a zamanin Annabi Nuhu ne alayhi salam, lokacin da aka wannan salihan bayan Allah suna isar da saƙon Allah sai suka rasu, aka yi hotunan su akan waɗansu gumaka. Da aka gama sai aka koma ana bautar su. Shine dalilin aiko Annabi Nuhu alaihi salam, domin shine farkon manzo mursali da aka aiko bayan ƙasa bayan Annabi Adam alaihi salam. Maganar tsafi wani abu ne shi Ubangiji subhanahu wataala da ya wannan halitta sai ya yi gidaje guda biyu, akwai gidan wuta akwai gidan aljanna, kuma kowane gida ya yi masa mutanen gidan. Na tabbata idan aka ajiye ga wuta ga aljanna bar aljanna. To ashe dan a sama wa wuta ƴaƴa dole sai an yi dabara. Dabarar ana kiranta hikima. Ba hikiman nan Ubangiji in ya kira mutane dole ne ya amsa mata. Alqur'ani yana cewa anatul wujuhu lil hayyil qayyum, kowa da kowa ya sallama wa Allah mai suna al hayyu al qayyum ɗin nan. Wani malami ya fassara wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ma'anarsa wa hakama rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ai Ubangiji ya riga ya hukunta ba wanda za a bauta wa sai shi, da dan wutan da dan aljannan kowa bautar Allah yake dole, sai dai akwai bauta mai amfani akwai wanda ba ta da amfani. To tunda shi Allah in ya kira dole amsa masa, in ya kira zuwa ga aljanna wallahi ya ila da salam, in ya shi ya kira zuwa ga aljannan da kansa ma'anarsa fa kenan kowa aljanna zai je, don shi Allah in ya kira dole ya amsa. Baka taba ganin wani wanda ba musulmi ba Allah ya ce yau ina gayyata ka lahira, ya ce ba za a zo ba, Allah kai abin da zaka iya. Ka taba gani? Baka taba gani ba. Dole ya amsa. Me yasa? Saboda Allah ne ya kira. Ka taba jin Allah ya kira mutum zo ka sha ruwa ya ce ba za a sha ba, mu ga me zai faru? Ka taba ji? Baka taba ji ba. Ko mutum Allah ya kira shi ko ya zawayi ko ya fitsari ko ya zo ya bacci, tunda Allah da kansa ne yake kira ka ga wani gari na gari kaza ya zo ina kiransa a bayan gida, ko ya zo ina kiransa a kicin, ko ya zo ina kiransa a gado ya kwanta ya huta ba, ko ya zo asibiti ya karɓi magani ina neman sa ba, tunda Allah da kansa dole ka amsa. Da Allah in ya zama Allah ne zai kira zuwa ga aljanna ya zama kenan nan ma dole ne kowa ya amsa. To hikimar da aka yi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir bata zauna ba kenan. To sai Allah ya naso wani wanda shi ana iya raina shi in zauna lafiya har zuwa wani lokaci. To wannan su ake kira annabi. Sai su zo su kira mutane zuwa ga Allah, wanda Allah ya rubuta musu wutan nan sai su raina shi wannan annabi da Allah ya aiko, sai su raina shi. Su ce in kai annabi ne, ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira law takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin. Fatufajjira laha tafjira. Sai su lissafa annabin nan abin da suke so Allah ya musu, wai annabi shi da kansa ya musu. Yace ni ba Allah ba ne, hal kuntu illa wanda kuke lissafa kudura ce take ni ko ba Allah ba ne. To shikenan sai ya zama wa kazzabu wa tabu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Bai sun karyata, amma komai yana nan tabbatacce ba abin da ya canja, wato komai yana nan stable yadda ake neman sa. To wannan ya zama ya ruɗe su kenan. Wani lokaci sai su ga abin yayi jinkiri, sukan ce mata ya zarwa in kuntum sadiqin, abin da kuke ga mana azaba in gaskiya ne yaushe za a yi, ku ga mana ranar mana, sai za a yi mana azaba, ina azaba take? To Ubangiji subhanahu wataala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa kenan haka abin ya fara.
Shekara 6 da ƙarya a mutum 40 cikin shekara 6. To amma daga baya da aka gane ashe bin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fa gaskiya, in ba a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lalle ba zaman lafiya duniya da lahira. Sai mutane sai suka fara fadawa musulunci nan kan da mutum ɗaiɗai. Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai kaga mutane suna shiga wannan musulunci jama'a jama'a maimakon da mutum ɗaiɗai, to lallai asiri to dama na aiko ka ne saboda a raina ka wuta ta samu ƴaƴa. To yanzu an gane cewa gaske ne kai daga waje na kake ya Rasulullah, to zaka dawo gida. To wannan shine ma'anar naɗa waliyai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda annabi an gan shi da mu'jizozinsa, kar kafiran nan sun gwada dai abin ya gagara, yanzu kan sun tabbata. To da aka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waliyai su suka gaje shi, waliyan farko na wannan al'umma su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan larabawa sai suka ridda, suka ce tunda ba annabi Muhammadu ba ne ba wanda zai iya mana wani abu. Shi kana sai waliyin Allah sidda ya tashi tsaye, ya ce wallahi ba ku ita ba. To wannan shine ma'anar Allah in ya turo wani annabi in an gane sai ya sake rufewa dan dai wuta ta ya aiko wani. Da waɗancan zamanai mutane suna bautan gumaka ne kafin zamanin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wayannan gumaka har a zamanin yanzu akwai mutanen da suke da wannan itikadi cewa ba Allah ne yake yin abubuwa ba. Idan ka faɗa musu misali yadda alqur'ani yake ce afara'aytum ma tumnuna antum takhluquna wa am nahnu khaliqun nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin. In ya ce afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabuna antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun afara'aytum an-nara allati turuna antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Yake to su kafirin na zamanin yanzu abin da su suke faɗi, wato masu ra'ayin communist ko kuma masu ra'ayin naturalism, wato ana kiransu naturalist, suna ce nature ɗabi'a ke yin komai. Abinda suke faɗi, idan ka dubi ruwan sama ba Allah ne yake kawo shi ba, amma zafin da ke cikin ƙasa shine yake turara ruwa. Ruwa ya ji zafi sai ya zama tiriri ya sama, yakan fito ta cikin duwatsu, yakan fito ta cikin ƙasa, yakan fito ta cikin teku, yakan fito ta cikin ganyaye. In yayi sama sai yayi nauyi wa iska, wani abu yana samun sa suna kiransa at-tabridul zati, wato yana yin sanyi da kansa. In yayi sanyi da kansa sai yayi nauyi, ki dawowa sai ya zama ruwa. Wai ba Allah ne ke yin sa ba, wai dama mutane ba su gane dalilin yin ruwa ba ne, shi yasa Allah suna tsammanin wani Allah ne ke kawo ruwa. Suka ce idan ka dawo wajen maganar tsire-tsiren da ruwan ke kawowa, shi wannan tsiro in ka ɗauki misalin ƙwayar masara, wannan ƙwayar wato wata jayayya ne tsakanin ƙwayar da karan fili, to kara sai ya ɓuya. Duk wanda karan ya fito fili sai ƙwayar ta koma ta ɓuya cikin karan, ba ta fitowa waje tare. To wannan jayayya, ƙwayar da ka ɗauko ta masarar nan tana neman wanda zai taimake ta ya saba mata ƙasa, ƙasar kuma mai damshi yadda ƙwayar za ta fashe, in ta fashe za a karan masara. In ya fito ya yi sama, sai kuma suka yi ƙasa, ka ci gaba da ba wannan karan ruwa, za ka duba ko ina ka ga ba ƙwayar ta ɓata. Wai ma'anar sai ƙwayar ta dawo cikin karan ne, da ku karan ne a cikin ƙwayar. To ita ma ƙwayar tana son wani wakilin ta fito fili, da hasken rana, da hasken farin wata, da taki, da ruwa, da ƙasa, to wannan tsiro na masara sai ya to in ya gama girma wata sai ga yayi goyo, in ya goyo sai ga ƙwayayyakin masara sun fito a cikin goyon nan. To wai ko ka ci gaba da ba wannan tsiron ruwa ba zai mutu. Dalili da karan da ƙwayan ba ta zama tare a waje. Yanzu karan ya koma cikin ƙwayar. In kana musu ƙwayar da za ka kara ya fito. To wannan jayayya suna kiransa dialectic, wato jayayya tsakanin abubuwa guda biyu. Suka ce idan ka dawo wajen maganar halittar ɗan adam misali, shi wannan ɗan adam da mani da aka halicce shi ya fito duniya, sai ya zama akwai abubuwa guda huɗu da suke ɗauke da nauyin jikinsa. Su ne da zafi, da sanyi, da ɗanye, da busasshe. Zafi da sanyi dai kaifiya ne, wato kowa ya ji jikinsa akwai zafi, to ba dan akwai wani sanyin ba da zafin sai ya kona jikinsa ya mutu. Sanyin shi ke daidaita zafin. To kowanne yana nan rabin ɗan uwansa kenan, da zafi da sanyi kishiyoyin juna ne kuwa. Da ɗanye da busasshe kaman ƙashi, kaman farce, kaman haƙori, dukkan su busassu ne. Ɗanye da ɓargo da jini. To wayannan guda huɗu kowanne idan wannan yaro lokacin da aka haife shi in ruwa ya sha, in mama aka bashi, guda hudun nan kowanne zai ɗebi rabonsa ne don ya danne kishiyarsa. Wato busasshe su kashi su haƙo, su ce maza mu sha wannan abincin da aka samu don mu samu mu danne ɗanye su nama su fata su ɓargo. Su ma su nama su fata su ɓargo su jini, su ma sai su sha don su danne wannan kashi da haƙori da farce busassu. To a nan kowanne ya ɗiba, ma'anarsa kowa ya ƙara girma kenan. Sanyi da zafi kuma haka ne, sanyi zai ɗiba don ya danne zafi, zafi zai ɗiba don ya danne sanyi. To wasu da suna ƙaruwa, wanda yake ɗauke da su yana ƙaruwa, shine ma'anar girman da mutum yake yi bayan haife shi. Wata ran ya kai shekara 40, su guda hudun nan kowanne zai ce yau da za mu iya danna shi, amma tun da ba mu iya ba mu haƙura. Tun da za su haƙura za su daina ƙoƙari, in sun daina ƙoƙari za a fara ci baya kenan. Wai wannan shine tsufa zai fara kenan. Idan tsufa ya fara suna raguwa kana tsufa, suna raguwa kana tsufa, har ka kai lokacin da ɗaya daga cikin su ya ragu fiye da yadda ake buƙatar sa, lallai sai an samu fiye da haka. Wato kamar zafi a jikin ka sai ya ragu, sai sanyi yayi yawa, kai kama kirkita kana zazzaɓi, a kawo mara rai, amma ina duk da haka ba ɗago zafin ya zo ya daidaita da sanyin ba. Yana ta raguwa, yana ta raguwa har ya kare. To in ya kare guda uku ba za su iya riƙe rayuwarka ba, dole ka mutu. Kamar dai taya ta iska ta fara tsiyayewa, tana tsiyayewa har ta kare, ka san mota ba ta fita taya uku ba. To shikenan wai ka cikin hudun ya mutu. Sai a ɗauki gawarka, wai ba wani rai ne ya fita ba, dama haƙoƙin hudun nan a wajen su shine ma'anar rayuwa. To tunda ɗaya ya fita rayuwar ba za ta yi ba. To sai a ɗauki gawarka je a kai makabarta, abin ka sai ya narke.
Shekaru masu yawa kenan, sai waɗansu tsire-tsire sai su fito a wannan makabarta inda kake da sauran ƴan uwanka mutanen da suke makabarta. Tsire-tsiren nan sai su tsotsi jikinku a matsayin taki, sai su yi nasu jikin, sai su yi ƴaƴa. In sun yi ƴaƴan da sai a zo a tsinci ƴaƴan a sayarwa ɗan adam, sai ɗan adam ya ci, sai a tace abin da ya cin a matsayin ruwan maniyyi, sai a haifi wani ɗan adam. Wai kaji abin da ke kawo ɗan adam kenan. Ba haka ba, ganyaye ne suka tsiro a makabartar, to sai waɗansu dabbobin da ake kiwo kamar shanu ko raƙuma ko tumaki da awaki sai su zo su ci ganyaye, sai a yanka su, sai ɗan adam ya ci naman, a sake tace ruwan maniyyi a haifi wani ɗan adam. To wai kaga ka mutu ka sake dawowa a wata fuska, kawo ɗan adam duniya. To wannan akwai su suna da wannan ra'ayi, su ne mutanen Russia da mutanen China, su ne naturalist masu cewa nature ce take yin komai. Amma abin da ba su gaya mana ba, wanda yayi ƙasar, yayi zafin, yayi sanyi, yayi danyen, yayi busasshen, su suka yi kansu ne? Lallai ai kamar bidiyo in ka ce ɗabi'anta ne in an kunna ta ɗauki hoto gaskiya ne, baka gaya mana cewa yayi ta ba. Lallai ta ɗauki hoto ɗabi'anta ne, amma ya mata wannan ɗabi'ar, ɗabi'ar ta zama daban da ɗabi'ar rediyo, shi ko baya ɗaukar hoto sai dai ya kawo labaran wani wuri. Tun da ɗabi'a ta saba, wani ne ya yi su yayi wannan dan ya ɗauki hoto, yayi wannan dan ya kawo labari. To wannan shi muke faɗi sunansa Allah. Wannan akwai wa shiga ɗariƙa. Ba shiga ɗariƙa ga sharuɗan ɗariƙa. Idan mutum ya shiga ba zai fita. Alƙawari ne tsakaninsa da Allah, in ya bari ya yi watsi da zikirin Allah kenan. Alƙur'ani ya ce duk wanda ya watsi da zikiri na, in ji Allah, wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya ce ya yadda kansa ya bari, to lallai zan kuntata masa rayuwa in tashe shi a lahira makaho. To in an shiga ba za a fita ba. Sannan in ka shiga ɗariƙa kamar ka shiga mota ne ta fara tafiya, duk inda kace za ka sauka sunan wurin gara wanda da bai hau motar ba, sai dai in ta tsaya. To tsayawar motar ka shine mutuwar ka, in ka mutu mota ta tsaya ka sauka lafiya. Amma idan mota tana tafi kace za ka sauka, to lallai duk inda ka sauka sunan wurin halaka ne. To shine ka shiga ɗariƙa kace za ka bari kana da rai kuwa. Za ka shiga ba za a fita ba, ba za a haɗa da wata ɗariƙa ba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu shar'i ne a wajen sa ba a haɗa ɗariƙa da wata ɗariƙa. Sannan mutum ba zai ziyarci wani ba sai Tijjanawa, amma mutum yana son duka yana gane musu abin da Allah ya ba su. Sannan mutum zai kula da sallah jama'a sai ta gagare wa kansa. Mutum zai kula da haƙƙin iyayensa, in namiji ne, in mace ce za ta kula da haƙƙin mijinta. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana ce dukkan ɗan da ba zai kula da haƙƙin iyayensa ba, dukkan matar da ba za ta kula da haƙƙin mijinta ba, ku ajiye mini tarbina, wa'annan ba almajirai na ba ne. Sannan ba a Shehu Mushakka Usman Bauchi radiyallahu anhu yana cewa Shehu Tijjani duk duniya ta zo ta yi masa shaida yadda shi ya ɗauki ra'ayin cewa ta ba haramun ne, duk duniya ma ta ce no smoking, haka ta ba haramun ne. Wannan ya nuna a gaskiya Shehu Tijjani karama ne radiyallahu anhu. Duk wanda ya ji wannan sharuɗa ya karɓa, in an shiga ba za a fita ba, za a haɗa da wata ɗariƙa ba. Gyara za a kula da sallah cikin jama'a. Sannan mace za ta kula da haƙƙin mijinta, namiji zai kula da haƙƙin iyayensa, ba a kanta ba. Duk wanda ya ji wannan sharuɗa ya karɓi ɗariƙa na da izinin Shehu Tijjani, Allah ya sai ya karɓa, kuma ya ce alhamdulillah, Allah ya taimake shi akan wannan riƙe wannan amana da ya ɗauka. Wannan shine ma'anar masu wannan ra'ayi wanda suka ware kansu daga cikin al'ummar da aka ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Sannan kashi na biyu, annabawan su sun yarda akwai Allah, amma abin da suka ce lallai sun yarda da annabi wane, ko da yake kafin su akwai wanda suka ce annabawan ma babu. Wannan philosophers kenan masu ra'ayin falsafa, suka ce ya za a yi dan adam ya ce ya karɓo sako daga Allah, ba abin da zai haɗa ba sai Allah, kuma rayuwa ce makarkaciya, me ya haɗa su? Waɗansu kuma suka ce sun yarda da annabawa amma banda annabi wani da annabi wani. To da haka aka shigo cikin jama'ar musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo saƙon duniya ya ce to amma ga wata sanarwa jama'a. افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. إلى ما هي يا رسول الله؟ قال هي التي تكون على ما أنا عليه. Yace Yahudu sun rabu kashi 71 bayan Annabi Musa alaihi salam. Bayan Annabi Isa alaihi salam Nasara sun kasu kashi 72, ni ma bayana za ku kasu kashi 73, amma duk 72 sai sun biya ta wuta, kashi ɗaya ne zai tsira. Aka ce wanne ne ya Rasulullah? Yace shine wanda zai zama kan abin da nake yau ni da sahabbaina. Da an ce kashi 50 cikin 73 su ne za su zama kan shari'a, sai a ce da dama dama, amma a ce kashi ɗaya cikin 73 su ne za su zama kan daidai, lallai akwai ban tsoro. Ma'anarsa da yawa kenan za su shiga wannan fata. To daga nan ne aka fara samun wani a rubuce suke, akwai su in wani ya ce maka ɗariƙun sufawa ne bai faɗi gaskiya ba. Daga ɗariƙun sufawa 313 ne akan adadin mursalai. Wannan ƙungiyoyi kuma 72 akwai su a rubuce a cikin littattafa. In ka dubi Shahrastani, Al-Milal wan Nihal, in ka dubi irin su littattafa dai ga sunan alfarko littattafan da aka wallafa kan wannan hanya. Tun kafin musulunci ya kai shekara 300 aka yi wa'annan dukkan wa'annan ƙungiyoyi suka ƙare. Shekara 300 musulunci bai cika ba sai da waɗannan a ciki. Ƙungiyar da aka fara yi ƙungiya ce ta wato wa ya kamata ya jagoranci musulmi bayan manzon Allah su Shi'a. Bayan nan sai aka yi ƙungiyoyi, to tare da ita akwai irin su murji'awa wanda su maganar siyasa ne suka ce a mai da hukuncin abin da ya faru tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali a mai da shi wajen Allah, Allah ne ya san waye mai kuskure waye. A cikin su aka yi irin su waɗansu ƙungiyoyi dai su kuma na siyasa ne. Daga nan sai aka yi ƙungiyoyi na aƙida su kuma, wato ga aƙida suka bullo su ma na siyasa daga baya sun samu aƙidun su daban.
Wanda suka ƙungiyar farko ita ce ƙungiyar Jabariyawa, suka ce duk abin da mutum yayi na laifi a dole yayi shi, ai Alqur'ani ya ce mana wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ya halicce ku ya halicce aikin ku, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ka yi nufin yin abu ma sai Allah ya nufi kai abin sannan kai sannan yayi. To sai suka ce Allah ne ya kaddara. To wadansu masu kishin addini su kuma sai suka yi wata ƙungiya na kira su Kadariyawa, suka ce kaddarar ma babu. To dalilin da yasa kawo hadisin nan mai tsawo wajen Abdullahi Ibn Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri. Hadisi kenan. To kaddara wannan kadariyawa kenan. Daga baya sai aka yi mutazilawa, su kuma tunda waɗannan masu jabariyawa sun ce matuƙar akwai imani ko je wuta ba, kadariyawa suka ce matuƙar kana manyan laifuka ko ni imanin ka ba za ka je aljanna ba. Sai wani ya tambaya Hassan al-Basri, alga ta malam, wa'annan cikin mutum biyun nan waye mai gaskiya? Sai wanda daga cikin almajiransa sai ya miƙe kafiyanta ya ce ni a gani na in mutum ya mutu yana manyan laifuka to lallai inda yana yin su yana da ba za a kira shi musulmi ba, sai da a kira shi fasiki. In ya mutu yana yi to kafiri ne, in ya shiga wuta dawwama zai yi har abada. Wannan ana kiransu mu'tazilawa. To wayannan suna da ra'ayoyi su ma sai dole Allah ne abu mai kyau in ya da mara kyau, in ko mai kyau ya da mafi kyau dole Allah ne ya yi mutane abin da ya fi kyau. To haka da ya samu ƙungiyoyin gabaki har aka yi wahabiya na kwanakin bayan nan, hijira ta kai kamar shekara 1200 haka, ita kuma ta kullo. Ita zagin waliyai take yi da ɗariƙu, tana rushe dukkan mazhabobi, tana ce mazhabobi ba su da amfani, amma kuma sun yi tasu mazhaba sunanta wahabiya. In ka soke abu ka dawo kuma ka yi shi, to kai annabi ne? Ai annabi shi kadai ne zai ce na soke wancan ga wani sabo, duk wanda bai riƙe ba dan wuta ne. Annabi ne kawai yake da wannan authority, amma duk wanda ba shi ba kan abin da zai yi suna abin ijtihadi. Ijtihadi kuma ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun yi sharadin a nan ya zama kai malami ne ka isa kai ijtihadi, to in kai sai a karɓa, amma kai ka naɗa kanka malami baka da ilimin da zaka naɗa kanka mai ijtihadi sai ka naɗa, to nan ma kai wata ƙungiya kenan ta ɓadda mutane. To wannan gaya mana wa taqatta'u amrahum bainahum, sai mutane suka karkasa kansu, wato yadda ijtihadi ya faru zamanin sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita yaƙin Banu Quraiza, sai ya ce man kana minkum sami'an wa muti'an fala yusalli anna al-asr illa fi Quraiza. Duk wanda yake jin magana ta yake bin umurni na kada ya sallar al-asr. Sai yayi gaba, sahabban da suka riga suka shirya suka bi shi, waɗanda daga baya suka fito su kuma sun makara, sai lokacin la'asar sai yayi musu akan hanya. Suka ce jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nufin mu jinkirta lokacin sallah, yana nufin ne mu saurin fita kar ma lokacin sallar la'asar yayi ba mu isa can ba, mu samu fita din ba, tunda lokacin la'asar ya same mu a nan sai mu sallah a nan. Kaga fahimtar su kenan. Sai ɗaya ɓangare ya ce a'a, ba ku fi annabi ai iya magana ba, in yana son ya ce ku gaggawan fita kar ma lokacin sallah yayi sai kun isa can, da ya faɗi haka, amma ba haka ya ce ba. Yace duk wanda yake jin magana sai yake bin umurninsa kar yayi sallah, wallahi in sai gobe za mu isa can, sai gobe za mu yi sallar la'asar, mu bar ku lafiya. Sai suka wuce, ba sai zama ko sai bayan magriba rana ta faɗi, da suka zo kawo magana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai soki kowa ba. To ma'anar ta ijtihadi kenan. Haka waɗannan malamai mabobi suka yi, Allah ya saka musu. Wannan shine ijtihadi da malamai za su yi, kace abu kaza a gani na ba kyau, to kar kace abu kaza a gani na kafirci ne, kuskure ne. Idan kace kowane abu kafirci ne, akwai waɗansu ka'idoji a musulunci. Akwai abin da mutum zai yi iyakar alƙali shine zai ijtihadi a masa bulalu, ana kira abin ta'ziri. Wannan bai kai abin da za a yi maka bulala ba, kamar mutum ya zina bai taɓa yin aure ba a yi masa bulala, ko ya kazafi a yi masa bulala, wannan alistafi ba ne. Shi kuma wannan da aka yi masa bulala bai kai mutumin da misali aka yanke masa hannu jini ya zuba ba. Wannan wanda aka yanke masa hannu ɗaya, shi kuma laifinsa bai kai mutumin da aka yanke hannu ɗaya kafa ɗaya ba. Shi kuma wanda aka yanke hannu ɗaya kafa ɗaya bai kai wanda aka ce a kashe ba. Shi kuma wanda aka kashe aka ce a samu waɗansu haka mutanen da ba mai su yi masa sallah, shi kuma bai kai mutumin da aka ce in an kashe ma a tsire ba. Shi kuma wanda aka kashe aka tsire bai kai wanda aka ce ya riƙe ne in an kashe makara ya sallar ba baki ɗaya. To don Allah jama'a, idan laifukan nan duk sunan su kafirci ne, menene yasa aka bambanta wayannan hukunce hukunce daban-daban? Ai hukunce hukunce sun zama hawa hawa saboda laifuka hawa hawa ne. Misalin sa kamar ciwo a jikin ɗan adam, akwai abin ciwo a sa iodine, a shafa iodine. Akwai ciwon da zaka ji a ce a manna plaster. Akwai ciwon da zaka ji a ce wannan targaɗe ne in an ja ma yayi. Akwai ciwon da zaka ji a ce wannan karaya ne sai a sa karan ɗori. Akwai ciwon da zaka ji a ce wannan sai an yanke gabar gabaki ɗaya. Akwai ciwon da zaka ji a ce sunansa mutuwa gaba. To kai kowa ya ciwon kai kace ya mutu a kai shi kabari, wannan ma ya yi targaɗe a ce a kai shi kabari, wannan ma ya targaɗe a ce a kai shi kabari, shi ne kowa a wajen ka kafiri ne. Jama'a, mutane masu faɗin wannan kuskure suke yi. Wata rana ina magana da wani daga cikin irin masu irin wannan ra'ayi, na ce masa ka gani da mu da ku malaman mu a ƙasar nan malamai iri ɗaya ne, su ne malamai masu karantar da salatul fatihi ɗin nan. Labari fatihi ta fi Qur'ani, ko kuma su ka'idar Qur'ani wajen binciken labari ba, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ba ku yi wannan fatabayyanu din ba, ba ku bincika ba. Fasiki ya kawo labari amma ba ku bincika ba, sai kuka ce kun yarda. Da kuka yarda sai abin ya zama ƙarya ne daga baya, kuka yi hasaran ayyukanku. Nace dalili wannan labari da gaskiya ne cewa Qur'ani a wajen malamin da suke koya mana salatul fatihi, kaga ni da nake magana da kai wallahi da ban haddace Qur'ani ba. Domin shehi na da ya koya mini salatul fatihi shine alaran ma na da ya koya mini alqur'ani. Ban taɓa tuna ya sha wata wahala don in koyi salatul fatihi ba saboda sauƙin koyon ta ƙwarai.
Ɗinta. Ko ba ni kaɗai ba, iri na ƴaƴansa da yawa, ba mu kaɗai ba, irin mu almajiransa da yawa, makarantar ƴaƴan musulmi alƙur'ani. Na ce da salatul fati ta Qur'ani zai ce kai ku sha wahalan kafin Qur'ani, wannan ma ya fi muku. Na ce kuma duk wanda ya haddace alƙur'ani a ƙasar nan, wallahi ƙaryarsa in malamin sa ba mai koyar da salatul fati ba ne, to malamin malamin sa mai koyar da salatul fati ga malamin sa. Na ce amma ku a ɓangaren ku ba wanda ya ce buga ƙirji ya ce gani nan da ban haddace alƙur'ani ba, amma albarkacin ƙungiya mai kafirta wasu ta kafa makarantar alƙur'ani, ni na shiga makarantar na haddace alƙur'ani, duk Najeriya ba mutum ɗaya. Sai na ce mini ai muna da alaran momi. Na ai maganar da muke yi a wajen makarantar ku suka haddace ne ko a wajen masu salatu fati suka haddace ku kuka haye su? Duk alaran momi su wajen masu salatu fati suka haddace alƙur'ani, daga ba suka haye su. Alaran ma da mana ayan nan ta mushrikai. To wannan ya nuna shi ba ne. To wannan yana nuna rabe-rabe da kashe-kashe na musulmi wanda aka samu. Su ma wannan masu ra'ayin shi'a shi ma ya zo Najeriya, wanda suke sukan sahabbai, musamman Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Dalilin wannan, wato su turawa masu gaba da musulunci, daga kai mutum ne mai san addini, to sukan lura ta ina za su kama ka. To da farko in za ka so addini, akwai wanda aqida kurmi ya riƙe, ibadar sallar ma baya yi. To sun fi son sa akan mai kula da sallah. Shi kawai kula da sallah, wataƙila sallar kullum yake yi, baya ƙara ko azumin Ramadana ko haji, shi da ya sallah biyar ta samu dai shi kenan madalla. Ita ma wannan salatu salatu ba ya tashi in yi sallama. To wannan sun fi son sa akan wanda zai sallar sosai ya duka rukunan musulunci. A kunan musulunci ne shi ba zai ƙara wata nafila ba. Sun fi son sa akan wanda ya ƙara nafila, har ka zo wanda ya yi gabaki ɗaya ya ce shi har shirkin musulunci sai ya yi. Wannan shine babban abokin gaban su. To sai su ɗan a kullum dama ra'ayin su maganar gwamnati a musulunci, wato an wuce maganar aqida, an wuce maganar ibada, an wuce maganar sauran komai da komai, ana maganar alkibba da rawani a musulunci. Ka san sa gajeren wando shine misalin farillai, a jamfa da wando an samu wata kamala, ka ƙara babbar riga an samu ƙarin kamala. To in aka da wannan gwamnati kenan, wato sulta. Wannan iya neman aure za a bashi ko ba za a bashi ba? Sai wani mai nema tare da shi sai ya je ya ƙoƙari ya bashi wani magani ya sha, mazakutarsa ta mutu, ya zama ba namiji ba. In ya je za a bashi? Akwai kamala ko babu? Akwai kamala. Sai za su yi shari'ar musulunci, wato akwai kamala kenan. In sun zo neman aure za a ba su. Sai bature ya ce to bari aka je musu mazakuta, in kai gwamnatin musulunci dole ne sai ka reference da gwamnatin Abubakar da gwamnatin Umar, dole ka ne. Domin dukkan dokoki a zamanin su ne aka shimfiɗa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gudanar da su. To shikenan sai aka ce maka banda su a cikin gwamnatin musulunci. Dan Allah zaka je aro wajen bature ko ba zaka je aro ba? Dole ka je. Dama shi abin da yake nema kenan. Shi yasa masu wannan ra'ayi sun yi gwamnati a Makka mai irin ra'ayinsu. Na ce idan mutum ya shekara 4 ya sauka, ya sake neman shekara 4 shugaban ƙasar su ya sauka, sai bayan shekara 8 ba zai sake yi ba. Don Allah jama'a, dokar ina ne? Ba dokar Amerika ba? To Iran masu wannan ra'ayi na shi wannan suke yi, ma'ana an cire na Abubakar da Umaru ne sai aka ɗauko na Amerika aka sa aure. To shi ma yana cikin wata kattau amrahum bainahum. Amma mu abin da muke kai, Abubakar da Umaru suna cikin manyan mutanen mu radiyallahu anhum a musulunci, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su. Sai a tambaya, sai ce ƙungiyar nan ɓangare ne wanda zai tsira shine zai zama akan abin da nake yau ni da sahabbaina. Akan haka annabi yake daga shi sai Abubakar sai Umar, ko ba akan haka yake ba da shi da sahabbansa? Akan haka yake. A kenan ma'ana mu ne wannan ɓangare guda ɗaya. Maganar zikirin Allah ko wanda yake duk alqur'ani in ka bi sai ka sami zikirin Allah ba shi da iyaka. Alqur'ani gabaki ɗayansa zikirin Allah ne, ke sa kira azzikrul hakim. Alhamdulillah, Allah ya samu wannan hanya. Wa taqattalu amrahum bainahum kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sai koma kowace ƙungiya tana farin ciki da abin da take kai ita.
Misali, ba za mu bata masa ladan aikinsa ba, ba za mu hana shi ladan aikinsa ba, za mu bashi. Duk mutum kyakkyawan aiki da imani da kyakkyawan aiki tare suke. Har yanzu da yake a cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka suka yawa, sai da aka samu waɗansu wanda suke ɓata gari, wata sura ta sauka tana tona musu asiri, ita ce suratul Tauba. Sahabbai suna cewa ku kuke kiran suratul Tauba ɗin nan suratul Tauba, wato surar gafara, mu ba haka muke kiranta ba, muna kiranta al-fadiha, muna kiranta mai tonon asiri. Bata gushe ba surar nan tana ce minhum, yana daga cikin mutanen nan ya Rasulullahi, wato ɓata gari ɗin nan cikin mutanen ka. Sai da muka yi tsammanin za ta kama rigar kowa ta ce wane ma, don sai da ta ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqa, wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni, wa minhum man ahada Allah la in atayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, wa minhum annabi aw yaquluna huwa udhun. Yana daga cikin su, yana daga cikin su, yana daga cikin su. Aka yi ta lissafi. To tunda Sheikh Tijjani radiyallahu anhu magajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na waliyi, Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu magajin Sheikh Tijjani ne, kenan su ma sai sun gaji har waɗannan wa minhum wa minhum, dole ne. Domin in ka gaji aka ce yau ƙasar nan taka ce, amma banda prison da mujirman da suke ciki, banda wanda suke hannun police cikin masu laifi, anya ƙasar ta mallaku ko gabaki ɗaya wajen ka a ta wallafu ba, dole sai ya samu waɗannan.
To shi yasa a cikin kayan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kake samun waɗansu mutane sun danganta kansa da su, amma ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa kowace ibada da ka sani. A nisance su, a san su miyagun mutane, ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen Shehu Ibrahim ba ne, ba mutanen Shehu Tijjani ba ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana kan wannan aya, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun. Ya fi kowa tsayawa kan wanda ya zo wajen sa ko minti 5 yayi ya san yaya Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake tsaye kan aikin alheri ba dare ba rana. Sai ya bar garinsa yana ce sai kaula ta koma tana cewa kaula fa tad'u kad abantar rihala, cewa Shehu yau kai suka fa an daɗe, an daɗe ba dawo mana ba, an daɗe ba dawo mana ba. Shehu can ko ana nan ana aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi mu zage dan daga sai wanda yafi kowa samu cikin sahabbai, shi yafi kowa tsayawa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya samu mutum 39 a musulunci a gabansa, amma ne sai da ya wuce mutum 38, na tara ne ga gare shi shine Sayyidina Abubakar. To ai ka san duk abin da ka samu wajen Allah ya kai na Umaru ne wane? To maza kai ƙoƙari kai ma ka tsaya irin yadda Umar ya tsaya radiyallahu anhu, yadda Sayyidina Abubakar ya tsaya da sauran sahabbai. Amma ya man min salihati wa mu'minun fala kufrana lisa'i. Shin yana gaya mana wajen tsayawar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kan hanyar sallallahu ba dare ba rana ɗin nan, yana cewa wata Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je aikin haji ne, sai ya sayi littafi, kayan littafi za aka biya kuɗi, aka ce mai littattafa ya kawo, da aka ɗaure za a ɗauka, sai ya ce ba ku biya ni kuɗi ba fa. Suka ce mun biya ka mana, mun yi ciniki ka ce fan kaza muka biya kuma za mu ɗauka, sai muka ce ka kawo kwalaye a ɗaure. Ya ce mun dai ciniki amma dai kuɗi ba su shigo hannu ba. Sai Shehu radiyallahu da sauri ya ce kai ku biya shi kuɗi, kun san a inda dokar Allah fa tana nan tana aiki a inda kuke, faman farada fihi al Hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ai lokacin da kuke ce mun biya, yana ce ba ku biya ba, kuna jidali kun kare dokar Allah ya kuɗi. Wani daga cikin sahabban Shehu radiyallahu anhu ya ce wallahi jama'a muna tare da waliyin Allah da ya riga ya yanke hukunci a bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komin tsadanta. Domin ni dai wannan ayar na santa, amma wallahi in na ga matuci irin wannan sai na naɗa hannun riga ta mun kun daga ba in zan tuna fala rafa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To Shehu Ibrahim kenan jama'a, mai bin dokokin Allah ta yadda duk dokar ta kama. Amma ya bani salihati wa mu'minun fala kufrana lisa'i. Allah yake mu za mu rubuta masa wannan abu zai samu tare da mu in ji Allah.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Allah ya ce wato abu ne wanda ya zama wajibi, wato haramun ne akan kowace al'umma a ce in ta mutu ba za ta dawo ba, sai fassara kenan. Ko kuma haram halaknaha, wato muharrami ne akan dukkan al'ummar da muka hukunta mata shiga wuta, ba zai yi su da malamai duka sun fassara wannan, wato in na riga na rubuta wa mutane bata ba yadda za ta yi, dole su yi batan nan, dole su mutu akan hanyar bata don su shiga wuta. Ko kuma yadda su kafirai suke cewa in an mutu ba za a tashi ba, to dukkan al'ummatan da suka wuce da suke cewa aba'ul awwaluna hasu haramun ne kan wata al'umma ta tashi alkiyama su ba su dawo ba, kowa sai ya dawo. Haram ala qatin alqna annahum la yarji'un hatta idza futiyat yajuju.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Hatta idza futiyat yajuju wa majuju li hadabin yansulun. Wannan haka al'amari zai ci gaba, waɗannan su zo su yi barna, waɗansu su zo masu gyara a cikin su, haka al'ummata za su ci gaba, wato ɗan wuta da ƴan aljanna, har dai alkiyama ta zo kusa lokacin da Yajuju da Majuju. Su Yajuju da Majuju waɗansu halittu ne wanda malamai sun yi ta maganganu a kansu, amma dai Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya fassara su da cewa su ne turawan gabar da turawan yamma. Yana ce Yajuju sharqiyun wa Majujul gharbiyun, ya ce Majuju turawan gabar da Yajuju turawan yamma, wanda yadda alqur'ani hadabin yansulun, in lokacin su yayi za su riƙa fadowa ne daga kowanne tsaunuka, suna tahowa da sauri, wato kamar daga ƙasa ƙasa ce ta tono suke fitowa. Wannan malamai sun fassara shi da lokacin mulkin mallaka a duniya, lokacin da zalunce zalunce suka yi yawa a dauloli, musamman dauloli na musulunci ma, inda musulunci ne yake gudanar nan daular mu ta Najeriya. Sai ɗan Fodiyo radiyallahu anhu ya kafa daula ta musulunci wanda take kiyaye ran ɗan adam da jininsa da dukiyarsa da iyalansa da mutuncinsa da addininsa da hankalinsa. Amma bayan sai ɗan Fodiyo da kamar shekara abin ya koma wajen ƴaƴan jikokin almajiransa radiyallahu anhu, to sai barna ta fara, ya zama wanda zai kiyaye rayukan mutane shine zai zo ce waɗannan duka a yanka su, wanda zai kiyaye jininsu shi zai ce a musu dariya ba luttu ɗin baki. To haka dai da zalunce zalunce suka za ka ce in kana wannan daular wannan basara ke, in ka koma wancan za ka samu sauƙi, can ma sai ka samu abin da ake yi kenan. Ma'anar da ta ina sauƙi zai zo, tunda daga ko ina kowane ɓangare barna ake yi. Rannan katsam sai ga bature ya zo, ba a ya zo a wasa ne a gaske ne, sai bai ɓaci kasan nan. Wannan shine ma'anar Yajuju da Majuju sun gangaro sun shigo ƙasa.
Da kuma wannan alama ce ta alkiyama, abubuwan da ake faɗi a kan su cewa kankana da manyan kunnuwa, to ana faɗin irin telefon da suka yi satellite wanda yake kawo labarin nesa kusa, da telefon da cellular, duk waɗannan wato ƙanana ne su turawa in ka haɗa da waɗannan manyan labarin nesa kusa, ashe kankana ne da manyan kunnuwa. Wannan dai shine fasarar da aka bayar zuwan Yajuju da Majuju da zuwan Annabi Isa da zuwan naqatu salihin da malamai suke ce naqatu salihin za ta zo har yanzu akwai cikin asar da aka samu. Duk waɗannan suna kusa kusa ainin da alkiyama ne. To tunda suna kusa kusa yadda kowa zai gan su kuru-kuru, sai dai a bayyana su a cikin riga. Da haka jama'a sai mu zauna kan shiri, dukkan alamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na alkiyama babu wanda bai zo ba, babu wanda bai zo ba. Alkiyama ce kurum ta rage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce in alkiyama ta kusa lokaci zai kunci, yana ce sanatun kasharin wa sharu kal jum'ati wal jum'atu kal yawmi wal yawmu kas sa'ati was sa'atu kad darbati minan nar. Yace sai lokaci ya zama shekara ta zama kamar wata, wata ya zama kamar mako ɗaya, shine juma'a ɗaya, mako ɗaya ya kwana ɗaya ya zama kamar awa ɗaya, awa ɗaya zama kamar a kyatta ashana fa da ashana za ta yi awa ɗaya ta wuce. Kowa ya dubi wannan zamani zai san wannan zamani ne muke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkiyama ba za ta tsaya ba, za ta kuma sa'atu shiraka na alai, alkiyama ba za ta tsaya ba sai mutum yayi magana da hancin takalminsa. Malamai suka ce zamanin yanzu motoci su ne takalmin mutane. To inda motar nan akwai telefon kai magana da shi shikenan kai magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai hancin takalminka ya gaya maka abin da ka baro a gida bayan ka baro ne aka yi, wato wajen iyalanka, wajen mutanenka kenan. Idan motar takalminka amma da ka buɗe sai ka ji an ce a jihar ko gwamna ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, ma'ana sa hancin takalminka ya gaya maka wani abu da iyalanka suka yi bayan ka, wato mutanenka bayan ka. Alqur'ani yana cewa wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Idan magana alkiyaman nan ta zo kusa, to sai mu fitar dabba, mu fitar musu da wata dabba daga ƙasa ta riƙa musu magana. Ba ko saba dabba ta yi magana ba. Idan ka dubi rediyo da telefon misali, da rikoda da talabijin, wayannan dabbatun min al-ardi ne. Dalili ana yin su ne da katako ce, katakon da itace ne, min al-ardi ne, ƙasa ya tsotsa yayi jikinsa shi wannan itace. Shi wannan roba wani itacen ne ya tsira aka tatsi roba a jikinsa, don haka min al-ardi ne. Shi ƙarfen barani ne, ƙasa ake tonawa a same shi, ya zama min al-ardi. Wannan dabbatan min al-ardi da ba ta magana, yanzu gashi tana magana, tana gaya maka fa alkiyama tana zuwa. Ko da yake sai Allah ya cika ce annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun a wata qira'a. Wato abin da wannan ayoyi za su cewa kai mutane ba su da ayoyin mu ba, yanzu har ga mu muna magana mutane ba su tabbata alkiyama za ta zo ba. Shi yasa suna magana amma mutanen duniya ba su ga, wato yawancin mutanen duniya kenan ba su gane ayar Allah ba ne ake yi. To da can ayi mana lokacin bai zo ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisin sa yana cewa la taqumu sa'atu hatta yaqilla adadu rijali wa yakthura adadu nisa'i hatta yakuna li 50 imra'atan qayyimun wahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya yawa maza sun zama kaɗan ta yadda sai ka lissafa mata 50 ka kawo mutum ɗaya. Wato kamar da kowa aure zai yi, zai auri mata 50 don ya kula da su. To kowa ba zai rasa 50 50 ɗin da zai aura ba saboda adadin su. Wannan duka in mutum ya dubi duniya yau haka magana take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta yushraba al-khamru wa yafshu az-zina wa zuwa ƙarshen hadisan da ya faɗi alaihi salatu wassalam. Yace alƙiyama ba za ta tsaya ba sai zinace zinace sun zama ana yin su ko ina, sai shaye-shayen giya ya zama ana yin sa ya zama kaman jiki. Sai to wannan duka idan ka duba yau mutanen da suke liwaɗi a ƙasar Turai da Amurka suna da ƙungiyoyin su yadda ma'aikata su fito su ce ban mu, haka waɗannan ƙungiyoyin masu liwaɗi wanda ake kira gay za su zo su tsaya a ƙofar majalisa kuma sai an musu dokar da za ta kiyaye musu haƙƙinsu. Har abu ya kai wa cikin sauran an halarta musu su riƙa liwaɗi. Sannan mata wanda suke maɗigo da mata ƴan uwansu ana kiransu lesbian, su ma suna da ƙungiyoyi irin nasu. In an yi wuta da ƙofar majalisa sai wallahi ba mu yadda ba sai an canja wannan dokar, kuma sai an canja. To wannan duka yana gaya mana tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin duk duniya ne. To in kaga abin da ya faru a garin ku ba to ya faru a wani gari, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin wancan garin ne. Sai dai fil ardi fanzuru, duk abin da annabi ya faɗi ba wanda zaka jama'a mu zauna akan shiri, mu riƙa dariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu musamman, domin idan mutuwa ta same ka kana kan zikirin Allah wallahi ba ta samu kama kara. Mutuwa kiyamar ka ce kai kadai, idan kuma kiyamar ta jama'a ce ta same ka nan ma ba ta same ka kan makara ba. Alqur'ani yana cewa واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. عشان ذكر الله shine ma'anar kar ka zama cikin zikiri baka gafala ba. Mutum mutuwa ta same shi ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ta same shi kan gafala jama'a baka same shi ba. To kenan sai mutum ya tashi tsaye lokacin mutuwa kamar lokacin bacci. In kana bacci ba za ka kawo kanka mafarki mai kyau kai ba, sai dai in dama wani abu ne a zuciyarka mai kyau kake tuna shi sai kai mafarkin sa.
Ba za ka iya ture wa kanka wani mugun mafarki ba. In dai ya zo to dama wani abin da kake tsoron mutuwa ya fi rashin ka samu control akan kanka. Ba mai sauƙi ba ne baka saba faɗin la ilaha illallah kana da rai da lafiya ba, yanzu ka fara ganin mala'iku ka jawo ta ka faɗe ta, ba da sauƙi. Shi yasa wato mutum abin da ya saba faɗa in ya zo mutuwa sai a ji yana faɗa. Wannan sai a mai da hankali ƙwarai da gaske. Ta za fita ya juju ba juju wa hum min kulli hadabin yasu duka za su riƙa sassaukowa. Shai yana cewa zuwa waɗannan turawa asalinsa sun zo ne su yi wa waliyin duniya na wannan lokaci aiki. Sai Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya zo ya yi yaƙi, ya ture zalunci, ya kafa adalci, sannan zai yaɗa ɗariƙar Shehu Tijjani ya haɗa mutane ya masa yawa. Amma daga lokacin da aka haife shi yana jinjiri sai aka turo waɗansu mutane masu kama da jirajirai. Ka san bature abincinsa duk abincin jinjiri shine abincin bature, daga madara sai ruwa sai obalti sai masu ruwa ruwa. Ga jikinsa jazir kamar jikin jinjiri da yake wani jinjiri yake wa aiki, yana shan madara da yake wani jinjiri ne mai shan madara ake wa aiki. Sannan za a ga kansa da suma, dama jirajirai da ana jin sai kansu da wannan duka suna nuna muna yi wa wani a Senegal a Madina Kaula, wato a Kaula kenan kafin a dawo Madina Kaula, shi muke wa aiki. Da 1900 nan ne a ga duk duniya ta canja, shine ko shekarar da aka fi Ibrahim radiyallahu anhu, shi shekara ta cika, mun zo shekara ta 2000 daga haihuwar wannan babban waliyin Allah, mun ga abin da ɗariƙarsa ta haifar. A nan Najeriya gashi yanzu mun samu shari'ar musulunci. Gwamnan jihar Zamfara Allah ya saka masa da alheri ya bayyana wannan abu, kuma gashi abu ya fara faɗi, ya fara cin ƙasa. Ga gwamnan ma ranar 30 ga wannan wata da ya mutu, watan Disamba, ya kafa kwamiti mai mutum 36 a Shehu Mushakka Usman Bauchi radiyallahu anhu kwamiti akan maganar shari'ar musulunci. Kwamitin zai aiki har wata 3 nan gaba. Ma'anarsa kenan da sauran jihohin da muke ji an kafa kwamitoci za a yi shari'ar musulunci. Wannan addu'a Allah ya tabbatar da shi. Idan Allah ya tabbatar da shi ya ci gaba, ba wai mu musulunci ba mun ɗauka iyakansa na Najeriya ba ne, a'a na duk duniya ne. Ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ya sallamu ati ne. To muna roƙon Allah yadda Allah ya yi daular Turkawa, su ba Larabawa ba amma suka yi daular musulunci har Larabawa ma suka bi su shekara 400 suna ƙarƙashin su. Muna roƙon Allah, Allah ya yi mana wannan ya zama wannan karo mu fata za mu kafa daular musulunci ta duk duniya gabaki ɗaya Najeriya ba. Ya zama wannan abu da aka fara an fara ne, kuma ba hanyar yaƙi ba, a'a, li'anna nabiyya al-mustafa dahar ma gaza, li'anna nabiyya al-mustafa dahar ma gaza bala sadda udwan wa radda dalala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaƙi dan a shiga musulunci ba. Shi kan ya samu wanda bai shiga musulunci ya shi ko ya shiga, wal mu'allafati qulubuhum. To da Allah wanda ya ba da kuɗi yake gashi ko ka gane addini na zaman lafiya ne ka shiga addini ya zai kuma ya ɗauki makami ya yaƙe ka, ba zai yaƙe ka ba. To shikenan ma'anar sa ba faɗa ba zagi ba tashin hankali. Muna roƙon Allah abin ya kafu ya ci duniya, duk sauran ƙasashen duniya na Afirka su kwaɗayin wannan abu, daga baya sauran ƙasashen Larabawa ma su sallallahu alaihi wasallam. Abinda su Turawa ba sa so akan maganar shari'ar musulunci ba wai a mutum ya yi sata masa hannu ba ne, a'a ita shari'ar musulunci gyara wuri take yi, ta hana gidan mata, gidan giya, ta hana gidan caca, ta kawo tsari irin na raba kuɗi wa kowane musulmi har a rasa talaka. Da in kaga mutum yayi sata ma'anarsa yana buƙata ne. Kowa yana son mutunci, a ce mutum ne mai mutunci. In kaga yayi sata wani abu ne ya matsa masa yayi sata. To Allah sallallahu shi ya fara kafa ka'ida, ya ce in mutum ya mutu ya bar bashi, man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alayhi, wa man mata wa taraka khairan fa li ahlihi wa li warasatihi. In mutum ya mutu ya bar bashi, ku zo ni Annabi Muhammadu zan biya sallallahu alaihi wa sallam. Ya bar dukiya ku je ku rabawa magadansa. To da yake sai in ka mutu ka bar bashi nan ne aka san kenan baka da abin da zai ishe ka, ba kuɗin balle a baka. To tunda har ka mutu akwai bashi akan ka, an gane kenan bai ishe ka ba, sai a nemo a biya. Da sannan Abubakar ya zo zamanin sa ana samun kuɗi akai a wani lokaci, to sai ka raba wa sahabbai daidai kowa da kowa. Sai na Umaru babban wazirin sai yake ba shi shawara, ranka ya daɗe khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani fa ya kasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi biyu, ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du. Wanda suka kashe dukiyarsu, suka ba da rayukansu, suka yi musulunci wahala kafin a samu fatahi, wato akai ga fatu Makkata, ba za su yi daidai da wanda suka musulunta bayan an samu fatahi ba. Ba matsi ba za su yi daidai ba. To yana kana raba sabon manzon Allah da kowa da kowa kuɗi, sai ana ka bambanta su. Yace a'a Umaru, ka bari Allah da ya bambanta su shi ya san yadda zai musu. Ni kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, to tunda ban buɗe hahuna na gani ba, ni zan daidaita su. Allah da ya fifita su ya san yadda zai musu. To shi sai na Umar radiyallahu anhu da ya hau gwamnati, cewa dukkan sojoji, wato dukkan musulmi sojojin Allah ne, da an buga tambari ku zo ku ɗauki makami mu je yaƙi, mu kare addinin mu, mu kare kanmu, mu kare ƙasar mu, kowa zai ɗauki makami dole ne. To kamar yadda kowace daula tana da soji, ko ba a yaƙi tana biyan sojojin, ba sojan da zaka ji ya koka albashinsa, kowa zai koka, amma ban da soja, ma'anarsa ana biyan sa abin da zai ishe shi ko da ba a yaƙi. Musulunci ne. Da na Umar ya ce dukkan musulmi sojojin Allah ne, su zo in biya su. To sai kawo tsari, aka rubuta diwan, wato aka rubuta littafi inda sunan kowa yake.
Sai yana biyan wanda suka je yaƙin Badar, wato wanda aka bai babban albashi shine wanda aka baiwa dirhami 25,000 a shekara, shine Sayyidina Abbas, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai kowa yana da 10,000 10,000. Daga nan sai wanda suka je yaƙin Badar kowa ana bashi 5,000 5,000. Daga yaƙin Uhudu kowa ana bashi 3,000 3,000. Daga nan sai wanda suka je Bai'atul Ridwan kowa ana bashi 2,000 da rabi rabi. Daga nan sai sauran jama'ar musulmi. To kowa gwargwadon abin da aka bashi za a ba wa matarsa rabi. Misali ka je biyar, to matarka tana da 2,500. In su biyu ne kowace tana da 2,500. Idan kana da 'ya'ya, da lokacin da Umar ya fara baya lissafawa da 'ya'ya, daga kai sai matanka, yanzu 'ya'ya ma yana ba su. To wannan sai ya zama kowa ana bashi, sai da ya zama ba wanda yake da buƙata zamanin Umar radiyallahu anhu. Kuma zamanin Umar ibn Abdul Aziz wannan abu ya sake maimaituwa har ya zama akan kawo zakka a rasa mai karɓar ta. To ma'ana sai an samu gwamnatin musulunci har za a kai ga nan. Wannan muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan gwamnatocin musulunci, Allah ya ƙarfafa waɗannan gwamnati ƙarfi albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin gwiwa yadda za su iya gudanar da aikin Allah. Ita gaskiya dama da karin gumota to tana da wani ƙarfi irin nata, ita ma sai ta kaya maka fawa. Yadda ko wani ya faɗa da kai yana ganin baka da ƙarfi ba zai iya da kai ba. Ana ba da hikayar wata rana wani mutum ya ga ana bautar gunki a ƙarƙashin wata bishiya, sai ya ɗauko gatari zai zo ya sare bishiyar. Ɗan adam, malam ina za ka? Zan je da gatarin nan in sare bishiyar da ake bautar gunki ƙarƙashin ta. Yace ba za ka iya ba. Sai suka kama kokuwa, sai ya buga wannan shedan da har sau uku yana kada shedan. To amma bai san shedan ba ne. Sai shedan ɗin nan ya ce to in haka ne in baka kuɗi mana, kullum zan kawo maka dinari ƙarƙashin filon ka ka fasa. Yace to ba laifi, za a yi haka. Sai ya fasa ya koma gida. Kullum ya daga filo ga dinari, kullum ya daga filo ga dinari. Ran nan sai ba kawo dinarin ba. Yace to ai gatarin nawa bai bata ba. Da ya ɗauko gatari sai suka sake haɗuwa da mutumin nan a inda suka haɗu nan. Yace malam ina zuwa? Yace aiki na nan ka ki cika mu alƙawari. Yace ba za ka iya ba. Yace zan iya. Da suka yi kokowa nan sai aka kada mai gatari. Suka sake bugawa, aka sake buga shi. Wallahi in za mu yi sau 10 zan kada kai sau 10. Dalilin nan din ba da ƙarfin ka ne kake kada ni ba, da ƙarfin gaskiya ne kake kada ni. Dan gaskiya ka fito zaka sare bishiyar. Yau kuma ba dan gaskiya ba ne, saboda na daina kawo maka dinarin nan ne. Barka. To duk wanda ya ɗauki gaskiyar nan ta Allah ya shirya, ƙarfin Allah yana tare da shi, ba wanda zai iya da shi. Taimake mu ta za su ya jijo ma jijo min kulli hadabin yasilun wa tarabal wadul haq. فإذا هي شاشفة أبصار الذين كفروا يا ويلنا كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وتعبدون الله جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها كل فيها خالدون لهم فيها إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. To mun kwana أولئك عنها مبعدون inda akwai jamala ya fi san inda fa idza hiya shashatna absar alladhina kafaru. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, mana zaman lafiyar mu a Najeriya. Albarka shugaba, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye musulunci, Allah ya kiyaye musulmi duk inda suke. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan gwamnatoci da muka faɗi da farko na musulunci da gwamnatin da suka kawo wannan ra'ayoyi, Allah ya karfafe su, Allah ya karfafe gwiwoyin su, albarkar manzon Allah. Allah ya gudanar da wannan aiki, Allah ya kiyaye Najeriya da baki ɗaya. Turawan da suke so su halakar da ƙasar mu ko ta hanyar tattalin arziki ko ta hanyar yaƙi ko ta hanyar haɗa faɗa a ƙasar mu ta hanyar kabilanci ne ko ta hanyar addini ne ko ta hanyar ko menene, Allah ya mai da bala'i can ƙasashen su. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya watsa ƙasashen turawa da suke so su watsa ƙasar mu. Ya sakawa Najeriya, gwamnatocin Najeriya shi yana musu addu'a cewa suna ba mu haƙƙin mu a matsayin mu na ƴan ƙasa, muna amfani da kafofin watsa labaran su wajen wa'annan karatuttuka da wa'azozi da sauran abubuwa da ake na addini. Allah ya saka musu da alheri. Ɗan jaridun da suke zuwa suna ɗaukar wayar karatuttuka, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ba su ladan wanda ya ɗauki saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai nesa. Duk wanda suka zo nan wurin kowa da bukatarsa Allah ya biya masa albarka annabi. Yadda sai yake faɗa, duk wanda suke neman addu'a Allah ya biya bukatunsa, Allah ya biya bukatunsa. Wanda suke neman addu'a wajen shi Allah ya biya bukatunsa, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya biya bukatun mu gabaki da albarkar Shehu radiyallahu anhu. Allah ya dawo da shi lafiya da ya tafi umra, ya saka masa da alheri. Da suka zo wurin nan Allah ya saka alheri. Muna tare da Aminu Sale, tsohon sakataren gwamnatin Najeriya, muna tare da sakataren Zamfara, shi ma yana tare da mu ya wakilci jihar Zamfara. Muna tare da hakima wanda yake wakiltar masarautar Zazzau, muna tare da manyan baki da suka halarta wanda suke tsaye kan wayannan hidimomi, suke taimakawa da jikinsu da dukiyarsu da shawarwari. Allah ya san ƙoƙarin da ya, Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda ya hulɗa da Allah shi ya ci riba, duk wanda ya hulɗa da Allah shi ya ci riba. Da shi da yawa baya buƙata, yana neman mai buƙata ne. To in ka zo kace zaka hulɗa da Allah, to Allah ya samu mai buƙata kenan. Allah ya saka muku da alheri gabaki ɗaya. Wannan waje kowa Allah mai da shi gidansa lafiya, yadda aka kuma lafiya. Allah maimaita mana, Allah ka biya, Allah ka karɓi sallolin mu, Allah ka karɓi ibadun mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu. Albarkan manzo
Wasallam. Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, addinin mu da zaman lafiyar mu. Masu taimako addinin musulunci Allah ya taimake su. Masu taimakon musulunci Allah ya taimake su. Masu ƙoƙarin karya musulunci Allah ya karya su. Allah ya karya kafirci, Allah ya watsa sha'anin kafirci. Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba musulmi ƙarfi, Allah ya ba musulunci ƙarfi. Allah ya ba musulmi ƙarfi, Allah ya ba musulunci ƙarfi. Allah ya watsa Amerika, Allah ya watsa sha'aninta. Allah ya watsa Amerika, Allah ya watsa sha'aninta. Musulmi ta hanyar danne musu tattalin arziki, Allah ya danne tattalin arzikinta. Allah ya watsa ta yadda Allah ya watsa, Allah ya watsa ta haka. Yau a ce jin kuɗin Iraki sai ka ba da dinari miliyan guda kuɗin Iraki, sannan ka dala Amurka 500 kacal sai ka ba da miliyan guda da dinarin Iraki. Ga ƙasar Indonesia, ƙasar musulmi, sai ka ba da kuɗin ƙasar su 15,000 sannan ka samu dala Amurka guda ɗaya, wato rufiya ɗin nan sai ka ba da 15,000 kuɗin Indonesia sannan ka samu dala Amurka guda ɗaya. Sauran ƙasashen musulmi ma duk ana tafi ai musu haka. Allah ya mai da sharrin su akan su. Gwamnatoci na musulunci wanda gabaki ɗaya wanda su kawo mana tsarin tattalin arziki irin na musulunci. Ba shi dai an fara tunda ba a haihuwa rana ɗaya, jinjiri ya girma rana ɗaya, ya yi ƙarfi rana ɗaya, ya yi aiki a rannan. Muna fata wannan shari'ar musulunci da aka fara ta sai ta kai matuƙar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suke albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaɓe mu da sallolin mu, sai Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya saka masa alheri yadda ya tsaya a ƙasar mu har ya ta zama yadda ta faɗa ba. Lokacin da izala suka zo suna zage-zage, ai faɗa da wanda suka tura suke so a yi, amma ba ai faɗan ba, kuma aka samu a kauce wa sharrin su. Lokacin da masu son ai gwamnatin musulunci ko ta hanyar zubar da jini ne, sai yana ce musu tun da ku samari ne, ɗan boko ne, wata ran Allah zai gadar da ku mai zage su, sai ku zama kun gyara ba tare da kun yi faɗa ba. Duk wannan wa'azozi shi suka kawo wannan, Allah ya saka masa da alheri, ya masa, Allah biya bukatunsa, Allah biya bukatunsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatu fatiha. صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فجأة.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.